Abin da zan yi muna ishara shine mu ci gaba da wa ƙasa addu'a. Kun ji abubuwan da suke ta faruwa. Tsakani da Allah, wannan ƙasa tana cikin wani hali, musamman 'yan ta'adda sun mai da mutane kamar bisashe. Kuma 'yan an ka ce a yi isti'idadi, a yi tattali, kuma kwana 2, kwana 3 gaji an ce mutum ana gayyatar ka. To don Allah, ana gayyatar ka saboda me? Allah ya ce a yi tattali: wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah maɗaukaki ya ce ku yi tattali gare su gwargwadon iko, makiyanku ku yi tattali gare su. Wallahi duk wanda ya san yana da dama na shi tattali, wallahi ba daidai na abun ba sama a ce ka ba da ɗiyar ka aizina da ita ba, ka ba da matar ka aizina da ita. In an ce ka ba da kuɗi, ka ce a'a, kuɗin na kai ka samo su. A yi ɗauki ba daɗi da kai, in ka mutu ka yi shahada daga bakin manzon Allah. Kuma muna roƙon Allah, turuzan birni, Allah ya ƙara tona musu asiri. Duk wani mai taimaka ma 'yan ta'adda, duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ku diba abin kunya, shekaran jiya kun san abin da ya faru na maganar 'yan ta'adda, walakancin da sun kawa sojojin Najeriya. Kun san mun ba ku labarin abin da ya faru, in ba ku manta ba, karatun Laraba mun ka ce akwai wasan kwaikwayo cikin al'amarin, akwai turuzan birni masu taimaka ma 'yan ta'adda. Don Allah, yau turuzan birni sun ka saba taimaka ma 'yan ta'adda? Kuma don Allah, abin mamaki na, don Turji ya amshi motar soja, so nawa ya amshi motar soja? Kwanan baya ban faɗa muku wasu sojoji ba waɗanda ya tare sun kai ɗauke ba daɗi da shi da irin wannan mota, su ba shi wuta ya ba su wuta, haka an kai ɗauki ba daɗi. Ƙarshe dai ya rinjaye su, ya ƙwace motar, ya ƙone motar. Ƙarshe waɗannan sojojin da sun ka tsaya an kai ɗauki ba daɗi da su, yanzu magana da nika muku suna nan Sokoto, an kawo su kotun soja. To wanda soja zai koma tsayawa a yi ɗauki ba daɗi da shi? Shi da sa mun ka ce ɗunguza mai kan tururuwa aka wa sojojinmu. In an ka sa makamai an kai komi, sai a dibi waɗanda ba su iya aikin, sai a tura su mugun wuri, sai an ka samu fadawa. Kun san haka 'yan siyasa sun kaɗo sojojin haya. Wai ɗan siyasa kawa malami talƙinin ƙarya, malami ya zauna, ai abin da ya faru tahiya na an kai. To wai musun cewa mota kahewa ta yi, kahewa ta yi, amma me ya amfanin sojojin da ba su iya tsayawa su kare wannan motar? Adadin kuɗin da an ka siya motar da adadin makamai da a tare da motar. Ga Bello Turji yana ɗaukar akwatin ne waɗanda kowa ya san bullet na a ciki. Wane kashewa da wannan bullet? Mu mutanen arewa mu ne kashewa da wannan bullet. To mu ɗauka motar ta kahe, an kawo wata, nawa kenan? Biyu sun kahe. Duk ina sojojin? Duk team team ɗin da akwai, ina suke? Duk an haka kare waɗannan motocin har Bello Turji ya zo. To abin mamaki, ba ha mota duna ba, mota huɗu na, duk huɗu ne kahewa sun kai. Ku zo ku faɗa muna, ku waɗanda an ka ɗauka sojojin haya masu ƙoƙarin su ce wai abin da aka cewa wai muna ganin lahin sojoji, mun ga lahin sojojin Najeriya, a harba mu sama. Duk guda huɗu ɗin kahewa sun kai. Sannan ku bari in ƙalubalance su. Su sojojin da an haka kashewa, ko kuma ba a kashe kowa ba, wai saboda jahilci zaka ji ma wani dan social media ya ce wai to ai ba mu ga gawa ba. Shin don Allah, lokacin da aka ɗauki ba daɗi wannan lokacin, wa iya tsayawa shi bidiyo wannan lokaci? Da sojoji da yan bandit, kowa kaga ya yi bidiyo sai bayan an ƙare. Yan bandit yan an kashe su sai su yi ƙoƙarin ɗaukar gawawwakin su don ba su son a gani. Haka su ma sojoji yan an kashe sai su yi ƙoƙarin ɗaukar gawawwakin su. Wai saboda jahilci sai mutum ya ce bai ga gawa kowa ba. Kuma an ka samu wasu sojoji su ma an ka ɗauko su sojojin haya, ku tafi wurin waɗannan motocin ku yi bidiyo ku ce ai ƙarya na kashewa motoci sun kai. To missa ba ku yi bidiyo ba lokacin da Turji ya zo wurin? Ai sannan ya kamata ku nuna maza kuke. Kuma ni na ce an kashe wasu sojoji, an kashe sojojinmu na Najeriya guda biyu, muna roƙon Allah shi musu rahama. An kashe askarawa, shugaban askarawan Zurmi, cikin wannan gumozon an kashe shi. Sojojin haya ne ka faɗa ma haka. Me kashe shi? Ciwon ciki ya kashe shi ko gida ya kwanta ya mutu? Shugaban askarawan Zurmi Aliyu, cikin wannan gumozon an ka kashe shi. Na Morocco, cikin wannan gumozon an ka kashe shi. Kai ƙarshe fa, abin da zai ba ku takaici, wallahi na faɗa muku, duk mai son ya san me faru yayi ƙoƙari yayi magana da waɗanda asalin abin, ƙananan sojojin da aka zalunta, waɗanda asalin abin ya faru da su. Bayan fa an ji labarin ga su Bello Turji can, wai masu cewa gayyato su Bello Turji, a su Bello Turji zuwa sun kai wurin mitin na ta'addanci, ba mitin da sulhu ba. Amma 'yan siyasa sun ɗora wa mallamai talƙini, wai Bello Turji da hiyaye wai wurin Gulak a yi mitin da mutanen gari a zauna lahiya. Tsakaninku da Allah, ba ku ji gwamnatin tarayya da ta ce a zo a yi sulhu ba? Ku ji Bello Turji ya hito yana kira ga 'yan ta'adda kasu yarda da sulhu ba, ko ku jiya ba? Wai mutanen Shinkahi, to mutanen Shinkahi ba dole Bello Turji ya sulhu da su ba, tunda bai da maɓoya. Duk inda Turji ya tafi sai ya koma Fakai.
Don haka in ya yadda bai da shiri da mutanen Shinkafi, ya san ƙarya ce ta ƙare. Amma ta'addanci, babu wani ta'addanci da Bello Turji da ya ja da baya. Don shi nace muku wallahi ɗan mai Bello Turji gindi an kai yan ta'adda uwa aggare su bakin murhu. Don shi nace muku mai uwa bakin murhu bai mi bai cin tuwo gaya. A yi bincike game da abin da ka faruwa arewacin Najeriya. Ba zai ranar da ministan tsaro ya ce ya ba da naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da labarin inda Turji yake, ranar Turji ya fito ya bidiyo ya ce shi na nan lafiya lau. Akwai wasa kwaikwayo ko babu? Akwai wasa kwaikwayo ko babu? To ya kamata mutanen Najeriya su mai da hankalinsu. Kuma wani abin mamaki, na ji mutane na ta maganganu, Murtala Asada ka matsa. Duk wanda ka jin mai gida ne an matsa mai can shi kai yaron nan kotu. Magana ba ta kare ba. Wallahi miyagun maganganun da Murtala Bello kai ka san ko giya ka sha baka yin su. A baka giya ka sha kana cikin maye baka yin su. Saboda haka mu abin da muka cewa Turuzan Birni, asirin ku Allah ya gama tona shi. Kuma ni fa cikin shaidan nuna na cewa an haɗa kai da Turji, akwai wasu da sun ka haɗa kai da Turji, har da shi Hododo, har da shi ƙaramin ministan tsaro shi a cikin shaidan nuna. Wai ba ku sani ba, ku sani, har da shi yana cikin shaidan nuna. Ba magana kabbara ta bayanai na nake. Kuna fahimta? Wallahi abin da zai ba ku mamaki, malamai sun ka zo kai mai ziyara. Malamai, don dorar da ba a kai Murtala Bello kotu sai kotu ta cika. Malamai sun ka zo kai mai ziyara, sai Allah ya maci baki nai, ya ce su Turji suna tare da manyan mutane, don haka yana magana akan yaƙuwarsu tana da wuya. Ya ce saboda haka ana akwai waɗanda ka son a haɗa kai da su Turji a yi amfani da matsalar tsaro don a yaƙi APC, lokacin yana PDP. Ya ce wallahi wallahi, ba ran tsawon musulmi ba, ya ce wallahi haka sun ka shirya da shi an kai wannan shirin. Gaban malamai ya faɗi wannan. Tsakaninku da Allah, in Murtala Bello ya ce yana da masaniya game da ta'addancin da aka yi arewacin Najeriya, gaskiya ta ƙarya ta yi mai? To bai san Murtala Bello na da wakili cikin malaman ba. Wani na nan ya ɗauke min shi duk duka. Ana hitowa ya ce ga sako nan. Don shi nissa kike ɗin ko ina an kira ni, murya ce ta haka, ni ce a zo, in ba shi na ba a harbe Murtala Bello. Shi yasa da ya zo yana kulla makirce makirce, yana ce ma jami'an tsaro, yana ce ma DSS a bi mai wayoyin Murtala Bello, da ina da ina ya samun bayani. Ni ma na waiwaye shi. Shi yasa kun ka ji na kawo waya ta da shi da Justice Gumi. Ko ya san Justice Gumi ko? Babban alƙali na Najeriya. Ya komo kuma shi na hauka, wai a matsayi ne na ministan tsaro ba a ce an ɗauko ya to ba a ɗauko ya tun da lokacin champion haƙe. Abin da ya kamata ku sani, irin waɗanda wallahi suna nan, abin da ya sa bama bamai suna nan, kana dibin maslaha ta zaman lahiya. Abin da ya sa mun ka dahe wasu abubuwa shine a zauna lahiya. Shekaran jiya na yi wata magana, mutane sun yi ta kira na suna cewa bai dace in yi ta ba, wai saboda ni na yi magana cewa Honorable Abdulaziz Yari ya aiko min har Sakkwato da kaya, ni ce ban amsa. Wai bai dace in yi ta ba, ai ya kamata in bata. To ba shi ba, suna nan na shi don wallahi yana cikin wanda ya aiko min. Yasa an kai zama da ni shekaran jiya, na faɗi wanda Abdulaziz Yari ya aiko min ko ban faɗi ba? Na faɗi mataimakin koguna yana nan raye, ɗan gumina, shi an ka aiko min. Kuma akwai shaidannu waɗanda su ma sun kalallaɓe ni, ce wallahi ba amsa, don ba Allah ya baka mu samu nake ba. Kuma kun san Abdulaziz Yari in zai ma kyauta, kyauta shi ke ma da sai ka manci motar ka. Amma nissa saboda wallahi in kan miƙe kafa ka dole ka lankwashe hannunka, guba ta ka binka. To shi wannan dodon wallahi ya aiko min mutum, mun ka zauna da shi nan cikin Sakkwato, suna ne Turaki, yana nan Zamfara, cewa don Allah menene matsalar ka da ni, musulhanta ni haka so ai ma. Wallahi haka ya kwaɗi. Kuma akwai yara ne waɗanda su ma shaida na, ni ce wallahi babu abin da nika buƙata illa ka kamo Bello Turji. In ka kamo Bello Turji, shi an buƙata ta, saboda yana da wasu ya hito ya karyata in ambaci waɗanda a shaida da waɗannan. Da irin waɗannan suna nan. Kun san munafukan Allah, abin da yasa nika hitowa da irin waɗannan maganganu, maganganu sun yawa, ba kowa aka waiwayawa ba. Suna nan suna ta rubutu rubutu, Murtala a sada kaza. Can baya kun san in sun ka motsa sai su ce wallahi gwamnatin tarayya ta ka taimaka mai, shi yasa ya kawo mutane ganganci. Da sun ka ji ina sakan ma gwamnatin tarayya ba ma ban mai, da sun ka ce wallahi suwa makuna sun ka sponsorin ɗina yana mutane. Da sun ka ji su ma suwa maku ina saka musu ba ma ban mai, sai sun ka ce Dauda na. Shi yasa shekaran jiya ni kalubalanci gwamnatin Dauda, ni ce da bakin Dauda har duk wanda a cikin gwamnati ne, duk wanda ya san an taɓa bani naira 50 ya ruha asiri, Allah ya tona nashi. Kuna fahimta? To don haka duk wanda ya tambaye ka wa, duk wanda ya tambaye ku wa ka taimakon mallamin nan naku, ku ce ni Allah.
Saboda haka abin da muka cewa akwai 'yan ta'adda suna nan, ka'idar da ka sa a zauna lahiya. Kun san ka'idar da ka sa a zauna lahiya? Annabi ya faɗe ta cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirrihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, faka annama hiza lahu dunya bi khazafiriha." Duk wanda ya waye gari daga cikin ku aminan fi sirrihi, yana amintacce a cikin jama'a dai. Tsakanin ku da Allah, mutanen arewa na da aminci? Ana cinikin mu kamar kaji, wani ya zo ya ce mana a zauna lahiya, zo ka samu zauna lahiya. Wallahi dole ɗayan biyu, ko dai mu ci gaba da yi muku miyagun addu'o'i. Abinda muka ce, turzan birni suna nan, Turjin da kai ne ya fito ya faɗi wasu, ya ce suna nan, kuma su ma 'yan ta'adda na ba a bincike. Da an taho da magana sai a ce a'a, a bar wannan. To sai mu bari a yi kashe mutanen mu. Aminan fi sirrihi, mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa indahu qutu yawmihi, yana da abincin rana guda, faka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da abin da a cikin ta. Bello Turji ko abin da yasa kun ka je yanzu ya samu saɓani da ƙaramin ministan tsaro, kun san ko ne? Shi an mai gidansu da shi da su Dullu, sai sun ka zo haɗa ya haɗa su. Ƴan uwar Turji ka aure Sakkwato, na taɓa yi muku wannan bayani. Sun ka hito za su tafi wani wuri, Dullu ya tare su, ya musu walakanci. Turji ya yi hita da makamai, ya isku Dullu, ya yi yaƙi da shi, ya kashe Dullu. Tawagan mutanen Dullu sai Dodo ya kwashe su ya kai su gidan gwamnati. Sai Turji ya ga an hihita su sama da shi, da nan haɗa ya fara tashi. In ba ku manta ba, Turji yana cikin ta'addanci ne. Shi ministan tsaro yana gwamna, ya sa mataimaki ne ya hito yana cewa Turji yanzu shi ma kare da 'yan ta'adda ya kashi. Saboda ni? Saboda sannan ana zaune lafiya da shi. Duk wannan ishara da nake muku cewa matsalar arewacin Najeriya matsala ta mai girma, matsalar da wallahi akwai 'yan siyasa ciki, akwai jami'an tsaro ciki, har mallamai akwai ciki, kowa akwai ciki. Abinda muka ce ku yi ta addu'a, duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro, Allah ya tona mai asiri. Duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro, Allah ya tona mai asiri. Kuma ku rubuta wannan ku aje: Bola Ahmad Tinubu, matsalar tsaro ita za ta canye ka in baka tashi kai wani abu ba. Duk wanda aka zargi da wata matsala, ka yi ƙoƙari ka jaye shi da cikin harkar tsaro. Matsalar tsaro matsala ce ta rayuka, matsala ce da dole a samu amintacce. Wai bisa ba a zargin Badaru? Kun taɓa jin wanda ya buɗe baki ya ce Badaru ba mutumin kirki na ba? Ashe sai bango ya tsage sannan ne. Saboda haka ni shawara ne ka ba mutanen Dodo, wallahi ko rufa mai asiri. Wallahi in kun ka ci gaba da abubuwa, wallahi ina sakin duk abin da akwai, in ya so duk mai mutuwa shi mutu. Akwai magana? Ya kamata ku sani maganganun da Murtala Bello kai yana yin su ne a ra'ayin kai ne, ba a madadin makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Don haka in za su jawo wani abu, Malam Murtala Asada za su jawo, ba makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Saboda haka abin da muka cewa muna nan muna ta addu'a, kuma asiri zai ci gaba da tonuwa. Bello Turji fa, Bello Turji da kuma gani ya tona asururuka, ya tona asiruruka. Abin da ya samu ka riƙewa, jami'an tsaro suna ba da shawarwari cewa kada a jawo wani tashin hankali sabo, a zo a gara kan mutane, a hita batun wancan. Dan yanzu kuma matsalar da akwai yanzu, kun san akwai masu fafatuka suna cewa Bello Turji ai fafatuka yake don kare haƙƙin Hillani. Tsakanin ku da Allah, Bello Turji yana kashe Hillani ko bai kashewa? To wasu na nan na ta faɗin babu maslaha sai sulhu. Da wa aka sulhu? Su 'yan ta'adda sun yadda ai sulhu. Gwamnatin tarayya ta daɗe tana nuna ƙoƙon baranta cewa a zo ai sulhu. Ku faɗa mana ɗan ta'adda guda da ya karɓi sulhun gwamnatin tarayya. Sun karɓa? Ba su karɓa ba. Suna nan suna kashe mu, amma an ɗauki wasu haya, ai babu maslaha in ba sulhu ba. Wallahi babu maslaha in ba a tafi a yaƙi waɗannan mutane ba. In gwamnati ba ta yaƙo su, kowa ya sai mai haske, mai dogon haske. Kusan jami'an tsaro sun ce a zan saka yawa in ta ɓaci, wallahi faɗi muka don mutanen mu ba su ganewa. A yi ta cewa mai dogon haske, a ka sai bindiga ka kare kanka. Ya an ka gayyace ka, wa kai ka sayan bindiga, ka ce ina Turji ya samu. Inda duk Turji ya samu, wallahi ka ce can ka samu. Amma ba daidai na a ɗauki matar ka da ita, wallahi ka mutu ya yi sauƙi. Abinci da ka guntu guntu ana baka naman ka kana ci, wallahi ya yi a kwantar da ka yi zina da ita gaban ka. Abin da ka faruwa a arewacin Najeriya kenan. Yau Bello Turji ya zama mutane ƙarfin waya, kuma wallahi ba kama shi ba a yi ba. Manyan da aka da hannu cikin abin tsoron suka yi a kama Bello Turji kai ko na musu asiri. In akwai wanda za a yi a bambin ɗin Bello Turji, kamar yadda annan suna ta koya, za a yi a kashe Murtala Asada. Kuma wallahi wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.